ETC 0523 are all devoid of merit. The petitions are hereby dismissed.
Yadda babban alkalin kotun sauraron kararrakin zaɓen shugaban ƙasa, mai shari'a Haruna Tsammani, ya tabbatar da nasarar shugaba Bola Tinubu a zaɓen 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. Kotun, wadda ta gabatar da hukuncin a daren ranar Laraba a Abuja, ta yi watsi da ƙorafe-ƙorafe da 'yan takarar shugabancin ƙasa a zaɓen Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da takwaransa Peter Obi na jam'iyyar Labour suka shigar na neman a soke zaɓen shugaba Tinubu. Mai shari'a Tsammani ya ce matakin hukumar zaɓe na ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen ya dace.
Accordingly, I affirm the declaration and return of Bola Ahmed Tinubu by the Independent National Electoral Commission, INEC, as the duly elected president of the Federal Republic of Nigeria.
Bayan yanke hukuncin, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi murnar samun nasara a kotun. A wani bidiyo da aka yada, an ga Tinubu da mukarrabansa na sowa tare da raira masa waƙoƙin taya murna kan hukuncin. Tinubu dai, wanda ke halartar taron ƙasashen G20 a ƙasar India yanzu, an nuno shi yana kallon yadda zaman kotun ke gudana har aka kai ga yanke hukuncin. Shi ma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana farin cikinsa da samun nasarar. Bayan shafe wuni guda yana halartar zaman kotun, Shettima ya ce hukuncin ya tabbatar da cewa ba taɓa yin sahihin zaɓe a ƙasar nan kamar wanda ya gabata ba.
Hakika abin alfahari ne, abin a godewa Allah an samu nasara, kuma muna godewa Nigerian judiciary, sun nuna dattako, sun nuna gaskiya, amma ba abin da za mu buga kirge mu ta ihu ba ne. Ya kamata mu haɗa kai, haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu gina kasa. Gaskiyan abin shine ba taba yin zaɓe a fitacce mai kyau da ba yi zalunci ba kamar zaɓen mu. Wannan ya sake ƙarfafa mu, insha Allahu ya ba mu ƙarfin da za mu sake aikewa al'ummar Najeriya. Tafiyan wannan yanayin, muna so mu kira al'ummar mu a yi haƙuri. President Bola Ahmed Tinubu ya san yanayin da al'umma suke ciki. Insha Allahu ana doka matakai a ga cewa an tallafa musu yanayin da suke ciki.
A nasa ɓangaren, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya ce ko kotun gaba aka je, yana da yaƙinin su za su yi nasara.
To, da farko dai kin san an ce labarin zuciya a tambayi fuska. A za ki ga fuskokinmu, wato akwai raha, akwai farin ciki, sai kuma mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Babu godewa wato hukumar shari'a da yake ta yi gaskiya a cikin wannan al'amari, kuma sai mu godewa 'yan siyasa, su ma sun yi haƙuri har aka zo wannan mataki. Babu shakka idan kin kula za ki ga duka alƙalan guda biyar kansu haɗe yake akan wannan kuduri da suka zartar na wannan shari'a na cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe na wannan shekara 2023 da aka yi. Shiri na gaba shine za a ci gaba da mulki domin ci gaba da al'umma na Najeriya gabaki ɗaya. Amma kamar yadda ya sani, watakila za su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli. To, idan sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, kin san dai mu dama a shirye muke wajen kare dimokuraɗiyya.
To sai dai ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya sha alwashin tafiya kotun koli domin sake ƙalubalantar nasarar Tinubu a zaɓe. Atiku dai ya nuna rashin gamsuwarsa da hukuncin kotun ƙararrakin zaɓe da ya tabbatar da nasarar Tinubu da bakin jagoran lauyoyinsa a shari'a, Chief Chris Uche SAN. Atiku ya ce sun samu hukunci amma ba adalci ba, kuma kundin tsarin mulki ya ba su damar ɗaukaka ƙara. Ita ma jam'iyyar da Atikun ya yi wa takara, PDP, ta yi watsi da hukuncin da kotun ta yanke na tabbatar da Bola Tinubu a matsayin shugaban ƙasa. A wata sanarwa da ta fitar a daren jiya Laraba bayan yanke hukuncin, mai ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta Devo Ologunagba, PDP ta ce ta yi nazari kan hukuncin kuma ba ta yarda da shi ba gaba ɗaya. Ita ma jam'iyyar Labour ta bayyana takaici kan korar ƙararta da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta yi. Kotun da ta ƙi amincewa da ƙarar da LP ta shigar tana ƙalubalantar cancantar tsayawa takarar Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Sai dai da yake tsokaci akan hukuncin, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar ta Labour na ƙasa, Mr. Obiora Ifoh, ya ce hukuncin da kotun ta yanke yana kan doron doka kuma ya saba da abin da mutane ke buƙata. Yanzu dai abin da ya rage ga masu kalubalantar nasarar Tinubun shine ɗaukaka ƙara zuwa ga kotun koli, wadda ita ce kotun da za ta yanke hukunci na ƙarshe.
Abdulrashid Hussein, Sawaba FM a Abuja, madubin duniya.